Sai wannan shi ko mai tambayar ke malam, mecece sayayyar magana game da mafi ƙarancin sadaki ko kuma yawansa?
Bisa ijma'in malamai, la hadda li aktsarihi, yawancin sadaki ba ya da haddi, ba a cewa ga iyaka yawa kai ya wuce kaza ba. Ana son sassauta abu, kada a tsananta, amma ba a cewa in an ba da da yawa an yi haramun ko kuma bai yi auren bai yi ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. In kuka so canza mace da wata, wato kuka so ku saki wata dan ku auri wata, wa ataytum ihdahunna qintaran, kuka ba ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa. Kaga Allah sai ambaci sadakin da kuka bata dukiya mai yawa, qintaran. Ce qintaran shine dukiya wacce ke mai yawan gaske. Wasu ce qintar jabalun min zahab, to dukiya. Wasu kuma na cewa jildu thauri min zahab, kamar a yanka sa a cika fatarsa da zinari, shine qintar. Ala ayi halin, kalmar qintar tana nuna abu ne mai yawa. Min ahli kitabi man in ta'manhu bi dinarin yu'addi, man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Daga cikin ahlul kitabi akwai wanda in ka bashi amanar dukiya mai yawa, to zai da maka da amanar ka, ba zai ci ba. Kaga sai aka ce qintar, dukiya mai yawa. Ce wasu kuma in ka ba su amanar dinari ɗaya sai sun ci. To saboda haka qintar yana nufin dukiya mai yawa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka kaito ijma'i cewa malamai sun ce ba ya da iyaka a yawa, amma ana son sassauta sadaki domin yana daga cikin albarkar aure. Sadakinsa ya zama bai yi tsada can ba, kira miliyoyi ko kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. To amma mafi ƙarancinsa nan ne aka samu saɓani tsakanin malamai ne ƙarancinsa, suna cewa rubu'u dinar, kai ya kasa rubu'u dinar, wato rubu'in dinari ɗaya, shine wanda ake yanke wa ɓarawo hannu in ya sata. Kamar yanzu ka ce 30,000 da wani abu, 32,000 ko da uku, shine kwatankwacin rubu dinar. Ka ce kai ya kasa haka, kar ka sadaki ya kasa 31,000 a bisa lissafin yanzu. To amma ba ta shi a matsayin sadaki. Abinda ba a yadda a ba da shi a matsayin sadaki ba, abin da ba shi da kima, ba shi da amfani, wannan baya halatta a ba mutum a mace a matsayin sadaki. Dole ya zama abu ne mai kuɗi ne, ko zinari ko azurfa, wato kuɗi ne dai da yake da daraja, ana saye da sayarwa da shi. Ka bata naira ko dala ko euro, ko kuma ka bata wani abin da yake na kuɗi ne, in aka sayar da shi za a samu kuɗi. Ka bata gida, ka bata mota, ka bata wani abin da za ta iya sayar da shi ya samu kuɗi, ko kuma wani abu mai amfani, kamar ka bata ilimi misali, ka sanar da ita wani abu na ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Safiya, sadakinta shine ‘yanta ta, ‘yan ta samu ‘yanci daga baiwa ta dawo ‘ya, abu ne mai amfani a wajenta. Hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, lokacin da matar da ta zo ta kawo kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, Annabi ya ga bai da buƙatar aurenta. Wani ce, ya Rasulullah, in baka son aurenta ni ka aura min ita. Annabi ya ce ya kawo, yana da abin da zai bata, ya ce je ya kawo, walau iltamis walau khataman min hadid, ka je ka kawo ko zobe ne na ƙarfi, ko zobe ne na ƙarfi, zoben ƙarfi za a sayar da shi a kasuwa. Ya ce ba ya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka haddace wani abu na Alƙur'ani? Ya ce haddace suratul Baqara. Annabi ya ce to ka karantar da ita suratul Baqara ta iya, wannan shine sadakinta. To kaga wannan wani abu ne mai amfani, wani abu ne wanda wani zai kashe kuɗin ma ba lallai ya same shi ba. Saboda haka nan malaman da suka ce ana iya sadaki da dukkan wani abu wanda yake da kuɗi ne ko kuma yake da kima ta kuɗi ko kuma zai amfani ita da za a ba wa shi a matsayin sadaki, wannan ya halatta. Wannan magana ita ce tafi rinjaye duba da dalilai da yawa da suke mara mata baya.